Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. 'Yan bindiga ɗauke da makamai sun hallaka wani jami'in 'yan sanda a jihar Kwara. 'Yan bindigan sun hallaka ɗan sandan ne mai suna Salisu Shamaki a wani harin da suka kai a Igboro, ƙaramar hukumar Patigi ta jihar Kwara. Jaridar Daily Trust ta kawo rahoton cewa lamarin ya faru ne a ranar Talata 23 ga watan Satumba a shekara ta 2025. Lamarin ya auku ne a lokacin da maharan suka kutsa cikin wani kamfanin haƙar ma'adanai na wani ɗan ƙasar China. Majiyoyi sun bayyana cewa Salisu Shamaki, wanda aka ɗora wa alhakin tsaron ɗan ƙasar China a yankin, ya rasa ransa a yayin harin. Haka zalika, 'yan bindiga sun kuma yi awon gaba da wasu jami'an tsaro masu gadi a wurin haƙar ma'adanan, har zuwa daren Laraba ba a san inda suke ba. Wani mazaunin yankin ya bayyana cewa an kashe ɗan sandan ne a ƙauyen Buwaji da ke yankin inda yake gadin ɗan ƙasar China, duk da cewa mai gidan nasa baya nan. Sai dai ya ce an kawo gawar jami'in zuwa Patigi domin yi masa jana'iza. Kwamishinan 'yan sandan na jihar Kwara, Adekimi Ojo, ya tabbatar da mutuwar jami'in, sai dai ya bayyana cewa lamarin ya faru ne a Patigi ba a Ifelodun ba. Haka zalika, kwamishinan ya bayyana cewa babu jami'in 'yan sanda da aka sace yayin harin. Sannan ya ce abin takaici, ɗaya daga cikin jami'an 'yan sanda huɗu da ke wurin ya mutu a yayin harin, amma akasin rahotannin da ake yaɗawa, jami'an da ake cewa an sace yanzu haka suna tare da ni suna ba da rahoto kan abin da ya faru.